Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna. Yau muna tare da Ni kuma Salisu Umar Salinga.
Maryam Umar.
Mara ina so yau za mu tattauna ne dangane da wayansu ɗabi'u mare kyau, mare daɗi, akwai yaudara, akwai cin amana a ciki. Mafi yawanci mata sun fi yin wannan.
To.
'Yan mata suna yi, matan aure kuma suna yi.
Da su kaɗai?
Yes. Da zaran ƙawanki ta zo gidanki haka yanzu a matsayinta na matan aure, ko ke ma matan aure, ko a'a ƙawa ce ta budurwa, ke ma budurwa, irin maybe kin bata labarin Saurayinki, ko kuma kin bata labarin irin kyautatawa da mijinki yake miki da makamantansu haka.
saurayi.
To sai ta ce, "Da Allah ba ni ɗan aron wayanki ma, bari in ɗan abun nan." So daga nan sai a ɗauki namban saurayin ko kuma a ɗauki namban miji da makamantansu. Me yake kawo haka?
To alhamdulillahi, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai abubuwa da dama da yake kawo haka.
Na'am.
Ka san me masu iya magana sun ce ciki ba don cin abinci kaɗai aka yi shi ba, har da ajiye sirri.
Haka.
To mafi yawancin mu mata ba mu da wannan sirri. Yau misali in saurayina ya siyo wannan ɗan kunne da sarƙa ya kawo min, to sai na kira ƙawata na bata labari. Ta iya yiwuwa ita kuma saurayinta bai mata. Misali idan ina da aure, mijina ya siyo min sabuwar waya ko kuma wani abu dai sabo haka. Sai na ɗauke shi na yi posting a social media ko kuma in tura ma ƙawayena. Wasu daga cikinsu kuma ba sa samun haka. To wasu mutane da wasu daga cikin ƙawayen nan akwai masu tunanin ya za in samu kalan yadda wance yake mata. Dan kowace mace burinta kenan ta samu mai kyautata mata. Initially shi ɗan adam ma haka yake, yana son mai kyautata mishi. To sai kuma ka zo ka haɗu da wanda baya kyautata maka. To a kullum za su dinga tunani, ai ƙawata mijinta ba abin da baya mata, ko kuma ƙawata saurayinta ba abin da baya mata, ni ma ya za in samu. To daga nan cin amana za ta shigo ciki. Is either ta fara bin mijin ko kuma ta fara bin saurayi. Wasu akwai wa'inda zaka ga idan sun bi sun bi suka ga ba su kai ga ci ba. Irin mazan ba su biye musu ba. Sai kaga an bi ta hanyar da bata dace ba. Ko a bi ta hanyar asiri, ko kuma kaga an je an ɓata ita, an je an ɓata zamantakewar haka. Komai ya lalace. Sai bayan komai ya lalace an rabu ba ta daɗi ba. Sai kaga ita waccan ta koma, shi kuma namijin ya biye. Duk ana samun haka. Sa'annan abu na biyu, akwai matsalolin da akan samu suma daga ɓangaren maza. Wani zaka ga ya ɗauki ƙawar matar shi tamkar ya ma zan sa Hausa.
Kamar dai wata ƙannuwar shi haka dai ko Abin nan haka.
Yawwa. Kamar dai wata ƙannuwar shi haka ko kuma wani abu. Duk abu sai ya zamana ma kamar yanda ita ƙawar matar tashi take shawara da ƙawarta. To shi ma haka wani abun zaka ga ya kira ta. Muna son muyi kaza muyi kaza, ƙawar mu ya kike ganin yayi? To idan ya haɗu da mai baƙin ciki ko kuma wa'inda lissafin su bai gama haɗuwa ba. Duk ana samun irin wa'innan cin amana. Akwai kuma wacce zaka ga ita babu wani abu, bata nunan ma ƙawayenta irin sirri da wasu abubuwa.
Na'am.
To amma ƙawayen su kuma suna nan suna bibiya.
Suna haka ne.
Suna bin diddigin abubuwan da ke faruwa da ita.
Na'am.
Misali a ce yau ta yi aure ta samu miji wanda ya fi nasu, ko kuma ta haɗu da saurayi wanda zai aure ta ya fi nasu. To baƙin ciki zai biyo baya. Zaka ga in sun yi sun yi su samu lamban shi ba su samu ba. To daga aron waya, da Allah ɗan ara mun wayan ki sai in kwafe. Akwai wani labari da na taɓa ji. Ita ta taɓa ta je kwafe lamban, ta je gidan ƙawar ne. Sai ta ce mata, dan Allah ɗan ara mun wayar ki in kira, waya na ba kati. Ta ɗauka ta bata tunda dai bata kawo komai a ranta ba. To da ta bata wayan nan, ita kuma sai ta tashi ta shiga kicin irin ta kawo mata abin sha. Ke ƙawa kika shiga contact kika ga number an sa first love, to tunaninta miji ne.
Mijinta ne.
Ashe mahaifiyarta ne.
To fa. Inna lillahi.
Ta je kawai texts ɗin soyayya kala kala, babu wanda ba ta dinga tura mahaifiyar ƙawarta.
Ta dinga tura wa mahaifiyar ƙawarta.
Sai ranar ƙawar ta je gidan, sai maman take cewa, ke ni fa akwai wani number da yake ta yawan turo min texts amma ba a taɓa kira ba, sai dai text haka. Ai ina son irin dai kalaman soyayya haka. Sai ta ƙawar ta ce mu ga wayan.
Tana ansa sai ta ga number, sai ta ce, "Ni ko kamar na san number nan." Tana dialing a wayanta, sai ta ga number ƙawarta.
Ƙawarta ce.
Sai ta yi dariya kawai, ta girgiza kai. To ai ko da ma a ce ba faɗa maka, ka san wannan me ta je yi. To gaskiya irin abubuwan nan da yawa suna faruwa a cikin mata, wasu kuma mazan ne ke causing.
Akwai wani labari da ya faru na gaskiya a nan garin. Ƙawaye ne haka, wancan fa dududu tana ta bata labarin zan yi aure, zan yi aure, amma bata taɓa nuna mata wanda za ta aura ba. Sai ana saura kwana bai fi sai sati ɗaya ba, sai shi wanda zai aure ƙawarta ta sai ya zo. To suna zaune haka, domin what happened is ya ma kira ta suna waya, sai ya ce mata yana hanya, ta ce min to. To da ya zo ƙofar gida sai ya kira, ya ce ga nan na iso, ce to sai ta ajiye wayar. Shikenan, ta ajiye wayar, sai ta tashi ta fita, suka je suke maganganun su, aka gama komai da komai, ya tafi. Ashe tun da ta yi da ta ajiye wayar, ashe kuskure ne wanda za ta nadama shi har abada.
Inna lillahi wa
Har abada, tunda har yanzu tana da dama magana ke gaya miki. Kawai sai kawar ta ɗauka.
Number.
Ta ɗauki last abin nan, tunda ta san Yawwa, sai ta ƙofa.
Shine.
A'a, mutumin nan ya tafi, ya ba ta ɗan kuɗaɗen da za ta sayi abin nan, kuma abin haushi ma abin takaici, ƙawar ita ta mata duk wani snacks da za a yi na bikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi. Ha, sai ta ga a ranan irin sun saba su yi magana da dare da waye, sai ta kira bai ɗauka ba, ta text ba reply, da safe ta kira bai ɗauka ba, kuma ga maganin biki ana jibi, ana gobe za a yi biki, sai ya turo ya ce shi ya fasa. Ta rasa dalili, kuma ita wancan bata daina mata hidima ba, wallahi bata daina mata hidima ba. Ashe fitan da ta yi ta bar wayan, ta ɗauka ta gaggaya mishi maganganu, ai wance kaza ne kaza, abin ma da rabota da gidan mijinta kaza ne, yanzu ma kawai yaudaran ka za ta yi aure ne na kashe wuta, saboda haka kar ma ka yadda, kaza kaza. Kuma yanda take mishi bayani, yes, mai ƙaramin ƙwaƙwalwa zai iya yarda, saboda ta santa tun suna yara suke tare. So ta mishi bayanai, sai ga to nan wace ce da ta san wanda zan aura haka, saboda wasu abubuwa da ya sani ga wata ta sani, kuma tana ƙare mishi bayani har da wasu ma abun da bai sani ba.
Haka ne.
To me kun yi bincike kamar da Allah ya ce, to sai bai ja su ba, kawai sai ya ce ya fasa.
To ai ka san
Da ya fasa da kwana 3, kawai sai ta ji ai ƙawarta za ta yi aure. Ta ce kai Allah, a to alhamdulillah, waye waye waye, ta taya ta murna. Inna lillahi. Kai Mata ku devil ne wa'in ku, yadda kika san a fim, in ta kalli wannan abu za ta yi dariya kila abin nan din.
Aka dinga hidiman biki.
So ita ma sai ta rama mata, tana ta mata hidima na biki, kaza kaza kaza. Shine sai ta ce mata, to ni yanzu baki nuna mun Ango ba.
Ango ba.
Ta ce ai karki damu, zai zo. La ilaha illa anta subhanaka. Wallahi ana gobe ɗaurin aure, sai ta ce mata ki zo ga wanda zan aura.
Ango.
Tana zuwa sai ta ga ai wanda za ta aura da ne. Ta ce wane dama wa kai za ka auri wance? Ya ce wallahi kuwa. Ta ce Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Sai ya ce amin. Ta ce to da ke sai ki ce min wane za ki aura, me kike ta ɓoye min sai yau? Wallahi sai bata nuna mata komai ba. In gaya miki, shikenan aka zo aka yi aure. Abu ta ci ta yi mata biki, komai da komai da kika sani. Wallahi aka kai ta ɗakin miji da ita ƙawar fa da aka ci amananta wallahi. So an ɗaura auren da kwana bai fi sati ɗaya ba, lokaci ina gabatar da shirin Mashakata, sai take gaya mun da muke mun ɗauko wani topic ne, sai ta kira wa, sai take gaya mun, ta ce amma ka bari in ka zo gida ka ji labari, da yake wanta abokina ne haka na yaranta. Shikenan, so da na je gidan sai take ce min, yayan mu kaji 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 kaji. Sai na ce a wance? Ta ce ƙwarai ko. Na ce a ba za ta yi miki. Ta ce Allah. Ta ce je ka tambaye mama. Sai na shiga ɗaki mama, na ce a wai mama, me ke faruwa ne? Sai ce wallahi haka din ne dai, yana jin ku. Sai na ce to mama, ku ɗauka yanzu ana yin wani fim ne, yanzu an yi part 1.
Sauran part 2.
Ta ce kai bakin ka fa. Na ce a'a, ai an yi part 1, yanzu a je part 2, kusa ido. Ana auren nan ko wata ba ai ba, aure ya ki daɗi. Musifan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban.
To ana da abin da ba a yi shi da Allah ba baya lasting.
Haka aka aka dinga. Sai ake gaya mun, kai dama ai ka ce kaza kaza. Na ce ai da saura ma tukuna, yanzu saura ɗan kaɗan. Ce to me ka hango? Na ce a'a, na dai ga muku saura ɗan kaɗan.
Wata rana ita wannan ta je gidan mai za ta sha mai. Wallahi iko Allah da rahama irin na Ubangiji, an zo kanta ta tada motan ta yi gaba ta tsaya, ta sa hannu ta ɗaga abin lid ɗin gida ƙofan inda za su mata mai, wallahi Allah ya riƙe kayan shi. Ta yi ta yi ta kasa. Ashe Allah ya saka mata ciwon, me ake ce mishi?
Ɓarin jiki, shanyewar.
Yawwa, wallahi.
Inna lillahi.
Mutane ana ta hon hon hon, ina ko aka ga mata ta, aka zo ana hajiya ina, sai wani yaro ya ce kai wannan matan ba ko ta mutu ne? Aka ga dai tana numfashi, aka ce ai ta yi paralyze.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ba a yi sati ɗaya da paralyze ɗin nan ba, Allah ya hukunci shi. Ta kira ni ta ce min kaza, na ce to an ƙara fim. So cin amana kwata kwata ba shi da amfani.
Gaskiya.
Wallahi daga ajiye waya.
To ai yanzu shi ya fi zama ruwan dare a cikin al'umma.
Allah shi kyauta.
Saboda zaka ga wata, har wasu ma zaka ji suna ikirarin, suna prouding da cewa in na yi ma ƙawata suna cin ɗin saurayi sun yi ai kaza da kaza.
Ko ai sakenta ne.
Ko kuma ka ji tana ƙawar mu ce ma ta zuga ki, ki mishi kaza ne, ki mishi kaza, kar ki sake ki ɗaga mishi ƙafa.
Oh, ita kuma ta biye mata.
To daga lokacin da kuma ta biye mata, abubuwa suka lalace, to ita ƙawar nan za ta zagaya. Akwai wacce zaka ji tana cewa, misali abubuwan nan wasu ya fi amfani, ya fi faruwa da zaurawa. Misali in sun taɓa aure sun hayayyafa, ya hayayyafi yara da yawa. Misali in mutum zai yi aure yana da yara biyar, ita kuma bazawaran tana da uku. Shi a nashi tunanin bai wuce irin a ce dai maganin ba su haɗa zuri'a ba, a yi guda ɗaya. To zaka ga ta samu ƙawar da za ta zuga ta, kar ki yadda, kamar yadda matar shi ta hayayyafa ki ma ki hayayyafa.
Ke ma aiki ta zubo su.
Eh, idan Yawa, idan ya mutu ai gadon daidai za a raba.
Yawa, dama magana gado za a kawo.
Barin ma Yawa, barin ma in kin abin nan. To ai abin da wa'innan zaurawan za su lura, burin kowane namiji ya auri budurwa in ya tashi ƙara aure. Amma me sai aka miki adalci za a aure ki a ta biyu. Wasu za ka ga kishiya ce ta koro su a gidansu, ba sa son zama da kishiya saboda miji zai ƙara aure sun fito, kuma daga ƙarshe su je su shiga gidan mai matan. Duk haka na faruwa, kuma har da influence na ƙawaye. Za ka ga ƙawa ta zo ta yi ta zuga ta, ta yi ta kaza, ai ki mashi kaza, ki mashi kaza ne, kar ki sake ki ɗaga mashi ƙafa. To daga lokacin da kin fita, idan ita bata shigo ba za ta tura wata nata.
Sosai.
Shi yasa akwai wani ni da ya bani labari ya ce wala Maryam haɗa da faɗa su. Faɗa na haɗa su. Saboda ƙawar sai ta zo tana ce mata ai mijinki yana kaza yana kaza, mijinki kaza da kaza. To har ta fara ɗauka. Dan dai irin kamar matan nan ne masu lissafi ne ko ya ne sun sa zancen oho. Sai ta kira shi ta ce an ce min kana kaza kana kaza, sai ya ce eh ba ƙarya ba ne, wacce ta kira ki ta faɗa miki ai da ita abin ke faruwa.
To.
Baki san baki da labari cewa tai tana so na, irin da ya dinga ɗauko magana da wa'inda ya faru da wanda bai faru ba.
Haka ya Ya gara kansu.
Duk ya haɗa. Ce wallahi na haɗa gaba mai tsanani. Yanzu ko kallon arziki ba a yi, kin ga na zauna lafiya da matana.
Yanzu kin ga zauna lafiya lau.
Ya ce ba wai bana son matana ba, amma me na tsani mutumin da zai ɗauki magana ya kai min gida ko kuma ya ɗauki magana ya kawo waje. Kwata-kwata ma bai da amfani. To duk ana samun irin wa'innan ƙawayen. Shi yasa mata ya kamata mu hankalta. Wala ba kowace ƙawa bace take zaune da ke tsakani da Allah. Wata burinta a koyaushe ya za a yi ta ga downfall ɗinki.
To ai yau ma gayyato ƙawaye gidaje bai, ni ban ga wani amfanin shi.
To ko kuma a yi bidiyon gida, misali an yi aure.
Ya fi faruwa da amare. Eh.
Sosai.
Har bedroom, har bayi, har kitchen.
Tun daga kan akwati za a fara.
Sai an ɗauka.
Idan miji ya miki akwati seti biyu ne, misali yanzu seti biyu 4-4 ɗin da ake guda takwas ne. To ƙawa za ta yi ɗauki bidiyon su a tura ma ƙawaye. To daga lokacin ba kowa ke maka farin ciki a rayuwa ba. Shi yasa wasu suke cewa ka ɓoye ne maka bayyana samu.
Wallahi ni na ga wata.
Yawwa. To ba kowa ke maka farin cikin samun abin da samun ci gaban ka ba.
Wallahi.
Wani zai nuna maka farin ciki a fuska, ai ki yi kaza ki yi kaza yayi kyau. To wallahi bayan gidanka Allah kaɗai ya san abin da zai faɗa. Saboda haka ya kamata mata mu hankalta. Kuma ɓangaren maza, dan Allah ba kowane magana za ku dinga ɗaukan an kawo muku magana akan mata ba, ya kamata a tsananta bincike. An zo an ce maka budurwarka ko kuma matarka ta yi kaza, ya aka yi ta yi kaza, ka bincika. Tunda kwakwalwar namiji ba na mace ba ɗaya ba ne, kuma lissafin ma ba ɗaya ba ne. Da Allah mu daina zama akan duk maganganun da za a dinga kawo mana. Dan bai da amfani, irin wannan shi yake kai mutum ga dana sani.
Allah shi kyauta.
Amin.
A yi hattara, ba kowace ce zaki bata wayarki ba. Ko a cikin ƴan uwanki ana iya samun uwa ɗaya uba ɗaya wanda za ta iya ture Miki mulkin ki, ta yi miki juyin mulki, ana samu, ba a samu ba. Yau saboda haka ayi hattara, duk wanda Allah ya bata miji ta riƙe mijinta gam. Yau in kina da saurayi da ke gani lalle wani aure za ku yi, to riƙe shi gam, ba ki dinga yaɗa shi gurin ƙawaye ba, ai this is my, no, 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 it's wrong, saboda yanzu amana ta yi ƙaranci ne ƙwarai da gaske. Da fata Allah shi datar da mu. A madadin Salisu Umar nake cewa cikin Salinga TV, ana subscribing na channels mu na YouTube, ana sharing, ana commenting.
Maryam Umar.
Mun gode.